Rahmanir Rahim, Rumbun Ƙaya, kashi na 19. Sa zan makara dan Allah, Raihana ta ce da muryarta kamar za ta yi kuka. Hello, ya ɗaga waya ba tare da ya amsa mata ba, wasu hawayen baƙin ciki ne suka shiga sako mata, ta juyar da fuskarta ta goge su, zuciyarta na ƙara ta farfasa. Ya ɗan jima yana amsa wayar yana satar kallonta kaɗan kaɗan har ya gama ya miƙe riƙe da wayarsa a hannu. Sai wallet ɗinsa da ID card ɗin nata da yake ciki. Idan kin gama tsayuwar mu je, ya ce sanda ya isa gaban motar ya buɗe, gaban ƙofar ya buɗe yayi waje. Wani takaici ne ya sake turnike ta tafi bayansa a sanyaye. A reception ya tsaya suna magana da Zainab, ta zo ta gota su kawai ta fice waje abinta. Tsayawa da maganar da yake yi yayi sai ya sauke kansa ya ƙara sayi mata bayanin da yake yi mata, sannan ya bayar Rihana. Har ta fita gate ɗin yayi saurin kunna motar shi ya bi bayanta. Ya tarar da ita tana tsaye gefen titi, da alama Nafi take jira. A gaban ta yayi fakin ya sauke glass ɗin sannan ya ce mata shigo mu je. Dauke kanta ta yi daga kallon ɓangaren nasa, ta saka hannu ta tsaida Nafi. Da sauri ya balla murfin motar ya fito ya saka hannu ya tare. Oga, rabu da ita, tare muke, ya ce mai Nafi ɗin. Dariya ya kwashe da ita ya ce gaskiya ne oga, ai na gane yaran. Hajjaji, karki yi saki resha fa, irin yallaɓai wahalar samu suke yi, duk sai ire-iren mu ne muka rage. Kin fahimta ai. Banzan kallo ta yi masa, ya sake fashewa da dariya ya tada Nafiya din ya wuce yana ɗagawa Aryan ɗin hannu. Kina sake ɓata lokaci ne, ya ce mata yana nuna mata hanyar motar. Hawayen da ya zubo mata ta share ba tare da ta yi magana ba, ta wuce ta buɗe motar ta shiga saboda makarar da ta yi. Shigowa ya ɗaura bel, ganin tana hawaye ya ciro tishu daga saman gaban motar ya ɗora mata akan cinyarta sannan ya tada motar. Tafiya suke yi tamkar kurame, babu wanda ya yi magana da ɗan uwansa. Kanta na kallon window tun da suka soma tafiyar, shi kuma nasa yana kallon hanya. Hamma Haidar ne yake ta kiranta ta ɗaga. Kina ina? Gani a ƙofar wajen naku yanzu nake tahowa. Hamma, yanzu kuma ya aka yi haka? Eh, na yi mantuwa ne, shine abin da ya saka. Okay, sai kun ƙara so, ina jiran ki. Okay tam. Haidar ne ya tambaye ta. Okay, ya ci gaba da abin da yake yi. Sake juyar da kanta ta yi ta ci gaba da kukanta har suka ƙaraso garin na Kumbotso. Kin yi printing out ne? Ya tambaya suna isowa daidai wani cafe. In ta sake bashi amsa a taƙaice, bai sake magana ba ya shiga kwanar da za ta kai su wajen. Ta yi mamakin ganin ya san wajen tunda ba wai ya tambaye ta ba ne ba. Motar Hamman ta hanga a ƙarƙashin wata bishiya, ya isa nan, ta ce don bata so ya ƙarasa wajen Hamman. Banza ya mata ya ci gaba da tafiya har sai daidai gefen da motar Haidar ɗin take ciki. Shi da wani abokinsa, sannan ya yi fakin ya kashe motar. Ranta a ɓaci ta kama ƙofar motar za ta fito, ya ciro ID card ɗin ya ɗora mata akan kafarta sannan ya buɗe ƙofar motar ya fita. Fitowa Haidar yayi dan tun daga shigowarsa harabar wajen har zuwa fakin ɗin da yayi a kusa da su yana kallon su. Da sauri ta wuce dan ta ga irin kallon da Hamma Haidar ɗin yake yi mata. Hannu Aryan ya bashi suka yi musabaha sannan ya ce dama tare kuke? Ɗaga mishi kai yayi. Yes, ko na yi laifi ne? Kai, ba hurumin ka ba ne kawo kanwata wajen nan, akan me za ta shiga motar ka? Kaga malam, ka daina cewa kanwarka, kanwar mu dai ko? Yes, kai ma ka sani ai wadda take kanwarka ni mata wace. Da kenan, banda yanzu. Dan Allah Aryan, ina buƙatar ka fita daga harkar yarinyar nan. Ba ruwanta, shi yasa duk abin da yake faruwa ma bata sani ba. Ba ma san duk wani abu da zai bata mata rai. Please, dan Allah ka fita daga rayuwarta. Me kake tsoro? Komai ma duk abin da ya faru ya tsaya a iya tsakaninmu, amma ban da ita. Kar ka zama mai son kanka mana Haidar, menene laifina dan Allah? Kai ma ka sani, mu bar wannan magana tunda ba shine ya kawo mu ba. Maganar kanwata ne kuma ina fatan zaka ja baya daga gare ta, shine kawai. Murmushi Aryan yayi mai taushi sannan ya ce Haidar kenan, kana ƙara ziga ni ne wallahi. Ina kuma wani tunani akan hakan kuma zan yi ƙoƙarin gwada nasarata. Kaga daga ƙarshe sai na zama sirikinka kenan. Allah ya kiyaye, kamar ba mu da tunani ko hankali. Ya zaka yi da zuciyarta da bata san komai ba ko da bata san komai ba? To me kake nufin zaka aikata? Ba ma zai taɓa yiwuwa ba mu sake haɗa wata alaƙa mu da ku. Ba ni ba, ko Abi ba zai yarda ba wallahi, bare Lamido da Sadiq. Ni na sani babu abin da zai kasance a tsakani. Murmushi kawai yayi duk wanda maganar ta dake shi sosai, amma sai ya nuna bai ci komai ba. Hamma ya ce wai na makara. Hamma ya ce wai na makara, ba zai min clearance ba, sai an jima. Ta karaso wajen nasu tana faɗa abin da ya hana Aryan faɗar abin da ya yi niyya kenan, sai ya juya akalar magana zuwa wajen nata. Mu je zai barki, ya ce yana kallon ta. Kallon Hamma Haidar ta yi, ta ga shi ma ita yake kallo, sai kawai ta juya, Aryan din ya bi bayan ta. A ƙofar shiga wajen ta tsaya, ya zo ya wuce ta tafi bayan sa. Wa nake gani? Ni ne oga. Lallai yau na yi babban bako. Oga, kai ne a tsangayar tamu haka ta tsakiyar rana? LGI Tanko ya faɗa yana mai miƙewa tsaye, ya bashi kujera ya zauna sannan suka gaisa. Kwana biyu oga ka ɓuya. Wallahi abubuwa ne suka yi yawa oga. Ya aiki, ya fama da ɗalibai? Alhamdulillahi, ga mu nan muna ta lallaɓawa tun da kun ki saka mu a harkar mai. Haba oga, ai ku manya ne. A'a, ina fa, yara dai.
Matar da zan aura ce na kawo za ta yi clearance oga. Da gaske kake? Tana ina? Ka ce dai bana oga zai motsa, dama ina ga kaf class din mu kai ne kaɗai ka rage. Murmushi Aryan kawai yayi, ya waigo wajen da Raihana take tsaye kamar munafuka, ya ce ta matso. Madan, sanin da zuwa, bismillah, zauna mana, ya ce mata yana nuna mata kujerar da take kallon ta Aryan din. Kalmar madan din ce ta yi mugun daure mata kai. Yanzu yanzu fa ta shigo ya kore ta, shine yanzu har da bata da kiranta madan. Mai Aryan din ya ce masa kenan? Ina takardun naki? Ga su sa ta miƙa masa kanta a ƙasa. Karɓa ya ajiye, ya ce ta sa hannunta ta yi tamfirin ta sa, ya ce shikenan an gama. Eh, shikenan oga, har an gama. Oke, godiya nake yi, sai mun shigo watan wani watan insha Allahu. Ya miƙe tsaye. Allah ya kai mu. Idan an saka bikin saura ka manta da ni ka ki sanar mini, ko da yake ni ne mai baka auren matan da dai amaryar ta ce. Insha Allahu, thank you sir, nagode sosai, a huta lafiya. Yau ku gaida gida. Aure zai yi kenan, ta faɗa a ranta. Ta baki tai suka fito waje. A wajen motar suka samu su Haidar a tsaye suna jiran su. Har an yi, Haidar ya ce mata. Gyaɗa kai ta yi saurin yi, ta buɗe motar ta faɗa bayan baya dan kan ma Aryan ɗin ya ce ta shiga motarsa. Zan wuce Haidar, sai yaushe ba rana, ya faɗa yana saurin shiga motarsa. Sai gani na uku, wataƙila a Kano, wataƙila kuma idan na zo har gida wajen Abi. Mu je Khalifa kawai, ya ce, dan sar ya lura Aryan ɗin so yake rama abin da ya masa ranar nan. Matsawa gefe Aryan yayi, suka tada motar suka bar wajen yana kallon su. An nutse ya karasa wajen tasa motar ya shiga, shi ma ya bar wajen. Suna gaban sa yana bayan sa har suka shigo Kano. Hanyar bypass suka ɗauka, shi kuma yana Ibawa saboda yana so ya shiga asibitin malam. Yana gate ɗin asibitin yayin Nabila ta kira shi ta ce masa daɗi ya farka. Ya ƙara sauri ya isa. Ya same shi idonsa a buɗe, sai dai baya magana tun da Aryan ya shigo yake hawaye, yana ta ƙoƙarin yin magana amma ya kasa. Ganin haka ya matsa sosai. Ya sa Aryan ɗin kiran likita, ya fito waje ya bar sa a ciki. Ya hangi tsantsan nadama da dana sani a idon daɗin, wanda dama abin da ya yi ta gudanar masa kenan. Abin da ya ta gudar masa kenan, abin takaici hatta ƴan uwansa sai da Hajiya Zinat ta raba shi da su. Su kuma dangin Momi suka yi fushi da su, babu ruwansu da yaran tsakanin su. Sai ta ƙure tun wani zuwa da suka yi ganin su Aryan ɗin daɗin ya yi musu cin mutunci tas, sai suka far masa yaransa, shi yasa suka zama ba su da kowa sai kansu, su suke komai da kansu. Abin da Haidar ya kasa fuskanta kenan, da su da suka yi rayuwar tare da mahaifinsu da su da suka yi rayuwa babu, duk ɗaya suke, babu ba su da wani bambanci, domin babu wani amfani da za su iya nunawa da ya amfanar musu, sai ma rayuwar kunci da ya sanya su duk da ta dalilin biye wa mace da kaidinta. Fada sosai Haidar ya rufe Raihana da shi tunda suka ɗauki hanya yake ta bambamin masifa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Tun farko ma akan me yasa za ta je office ɗin har ta yarda ta shigo motar Aryan ɗin tun daga cikin gari har Kumbotso. Abin da kika aikata kenan, da abin da kike aikatawa kenan, da babu idan mu a baya kenan. Ya ƙare maganar yana juyowa bayan, kuka take yi tamkar ranta zai fita. Ba ta ƙaunar irin wannan faɗan, bai taɓa haɗa ta da hammanta ba kuma irin wannan faɗan, duk da zafin zuciyar da yake da ita, amma baya mata. Ba sa taɓa mata faɗa, duk abin da za ta yi sai dai idan ba ta yi ba daidai ba su yi mata sigar lallami, amma sai ga shi yau hammanta har buga gaban motar yake yi saboda tsabar masifa. Abin da kike aikatawa kenan ko? Ina tambayar ki kin yi shiru. Haba Haidar, yi mata a hankali mana. Ba za ka gane ba Khalifa, ba na son alakarta da Aryan ko kaɗan. Ba ta yadda za a yi mu zura ido tarihi ya maimaita kansa. Ina ba zai yiwu ba gaskiya, na sani, amma menene amfanin faɗan haka ɗin? Na tabbata a ba yadda za ta yi ta shiga motarsa. Ina ganin duk abin da za ta yi kawai ku dinga tsayawa kuna shige mata gaba saboda gudun faruwar irin haka. Muna yi ai, me ya kawo ni Kano a wannan lokacin idan ba ta dalilin ta ba? Sai da fa na ce ta jira ni zan zo na kai ta da safe. Ta ce za ta iya zuwa da kanta, muka yi da ita za mu haɗu a can sai mu taho tare saboda wannan fitar da muka yi da sassafe. Amma kana gani har muka je bata zo ba. Kai haƙuri dan Allah Hamma, wallahi ID card ɗina na manta a office ɗin, shine na je karɓa. Ba ni bace na ce mu je mu tare, wallahi har gate muka zo da shi, na tsaye da mai nafi ya hana ni, shine ya ɗauko ni. Ahab, ai na faɗa maka ba lallai idan laifinta ba ne ba, ka zo kana ta faɗa haka. To na ji, wanda ya zama na ƙarshe da hakan za ta kuma faruwa, insha Allah ba zan sake ba Hamma. Jikinsa ne kuma yayi sanyi duk sai ya ji babu daɗi faɗan da ya yi mata. Ya isa to kukan haka ya isa. Share hawayen take ƙoƙarin yi amma ya ki tsayawa. Babu abin da ya fi ciwo a ce wanda bai saba maka faɗa bai yi maka shi a rana ɗaya, ya fi komai ƙona rai. Kwana 2 tsakani suka koma Adamawa, sai kuma wani ƙarshen watan. Suna zuwa Haidar ya kwashe komai ya sanarwa da Abi abin da yake faruwa tun farkon haɗuwarsa da Aryan har zuwa wannan karan. Ran Abi ne ya ɓaci, ya kirawo Raihana. Tana ɗaki a kwance ta samu saƙon kiran nasa. Ta ɗauka ma wani abun ne, sai dai tana zuwa abin ya hauta da faɗa, ya ringa mata faɗa musamman akan shiga motar Aryan ɗin da ta yi. Sosai jikinta ya ringa rawa tana durƙushe yana faɗa.
Ya kyautu yau ki yi alaka da mutanen da suka tura mahaifinki prison tun kina yar karamar ki. Ya dace na gaya miki? Girgiza kai tai da sauri don ko ta buɗe bakinta ma ba za ta iya magana ba, sai dai kuka ya biyo baya. To bana so, abin da ya faru ya riga ya faru, kuma ko a yanzu sun girba abin da suka shuka, duk da dai shi Muhammad ba shi da laifi ko kaɗan, amma babu wata alaka tsakanin iyalansa da nawa, kowa ya da kansa. Bana so, insha Allahu ba zan sake ba Abi. Yauwa, Allah ya yi miki albarka. Amin ta ce ta tashi fuskar ta a dukunkune ta fice. Tana shiga falon da ta riko ta kawai ta sake fashewa da kuka. Na shiga uku ni Salamatu, me ya faru kuma haka? Laifi ta yi dada. Ta shiga motar Aryan har ya kai ta clearance. Duk akan wannan maganar ce bata mutu ba dama ni Hajara. Akan me za ku matsawa yarinyar nan ne wai? Menene laifinta? Soyayya suke yi ne? Yau a ce ma idan soyayya suke yi menene a ciki? Ba ku yarda da kaddara ne ku ko kuwa me kuke nufi? Ikon Allah, ku zo ku ji hukuncin Allah. Idan ma ba haka ba wai Aliyu, idan Raihana bata samu saurayi mai son ta ba, shin ku ne za ku aure ta ne wai? Ko zama za ta yi ta yi a gida kuna kallon ta ne? Baki fuskanta ba ne ba dada, ba fa hana ta kula kowa akai ba. Aryan din ne dai, ta yaya Abi zai ɗauki Raihana ya kai ta gidan nan ta yi rayuwa? Sai me to dan ta yi? Kai ya dada, kar ki manta fa abin da ya faru, kar ki manta. Ban manta ba sarai, kuma bana cikin marasa yarda da kaddara, dan haka ba zan hana abin da Allah ya yi ba. Kuma na tambaye ta ko yaron nan ya ce yana son ta, ta ce a'a bai ce ba. Menene abin ta da jijiyoyin wuya fi sabilillahi? Haka ta ce wallahi ni da shi ya ce min yana son ta ido da ido, kuma ba wai a waya ba. Saurin zabura Raihana ta yi ta kalli Haidar din da sauri, shi ma kuma ita yake kallo ƙwarai da gaske, kuma ko da bai furta ba ai action ɗinsa ya faɗa. Ni namiji ne, duk na san irin waɗannan abubuwan. Na shiga uku, ta ce da sauri ta ruga ta shige ɗakinta, hannunta a saman kirjinta saboda yadda ya buga da ƙarfi. Yanzu dai sai ku bar yarinya ta sarara dan Allah, tunda da alamu duk ma abin da kuke tunani da zato ita ba ma ta sani ba, amma kun zo kuna ta faɗa akan menene? Dada please ki gane mana. Na ƙi na gane ɗin. Kai ba kwanan nan aka je aka tambayo maka auren ba? Duk ba auren za ku yi ba kuma rana ɗaya? A bar mini yarinya a ta shaƙi iskar yanci dan Allah. Idan ba haka ba wallahi za mu saka kafar wando ɗaya da duk wanda zai takura mata. Ba ku kuka tura ta kanan ba? Da kun san da hakan amma kuka tura ta. Allah ya huci zuciyar ki to. Amin. Ka gaya wa abin naku ka ce ba na son haka. Ato. Ɗakin ta Raihana, shi kuma ya kada kansa kawai ya fice. A kwance ta same ta tana kuka, ta zauna gefenta. Kina so kanki yayi ciwo ne ko? To ki daina kukan nan haka, babu mai takura miki a gidan nan. Idan ma soyayya kuke yi ai ba haramun ba ne ba. Ni ba soyayya muke yi ba dada, ni ba na san shi, ya fiye masifa da faɗa. To ba shikenan ba, tunda kin san haka sai ki daina kukan nan haka. Su ma duk neman rigima ce tasu, ai ba hurumin su ba ne ba, kuma kowa da kaddararsa ai. Duk ya sa kowa yana mun faɗa, Abi ma da bai taɓa yi mun faɗa ba sai yau, ga Hamma ma da Haidar shi ma tun a Kano yake ta mun faɗa. Ni ma duk abin da ba sa so shi ba na son shi wallahi. To ai shikenan, sai ki tashi ki je ki wanko fuskar nan taki, ki zo mu fita yau can gidan za mu, sai dare za mu dawo. Na ga mai dafa musu abinci kuma. Da fushi kike yi da su? Eh mana, akan me za su takura miki akan abin da ke ba shine a ranki ba? Bar su mun yi fushin sai sun zo biko. Waye zai kai mutu? Ba za mu hau motar kowa ba, gwaran ma Sadiq idan yana nan, shi babu ruwansa da wannan fi'ilin nasu. Kira shi ma idan yana kusa ya zo ya kai mu can. Can za mu wuni, ki shiga cikin ƴan uwanki ku yi hirar zumunci da ba ko da yaushe kina ƙunshi a ɗaka ba. Daga ke sai basawan yayyen naki wanda ba sa son gaskiya. Kowa zai ganki ya ce yana so, suna kaffa kaffa da ke. Yadda suke manyan muzuran nan haka suke so ki, haka yadda suke manyan tuzuran nan haka suke so ke ma ki zauna saboda rashin gaskiya. Kai dada, yau su Hamman sun tsokano kansu, sun tsokano wa kansu. Dama fa a wuya nake da su Allah, dole fa sai kin fita wani zai gani ya kyasa, ko a dangi ko a gari, amma duk inda zaki suna biye da ke. Wannan ai kamar ma kashe kasuwa ne. Dariya ta fashe da ita dada ta yi tsut da fuska, dan ita har zuciyarta da gaske take. Dole a sake sabon zama, lokaci yana tafiya, su bar yarinya ta sarara haka. Ba fa wasa nake ba kike dariya, da gaske nake yi, kuma wannan karon dole a sake lissafi. Ni ba zai yiwu duk a haɗe su, ni da zai yiwu duk a haɗe ku ke da su a sha biki ma wallahi. Ashe kin gaji da gani na da dama? Yo ko na gaji da ke ko ban gaji da ke ba Raihanatu, ai ke fa ƴa mace ce, gidan wani zaki je kuma dole ki tafi. Ai shikenan, tunda neman kai kike yi da ni, dama kin daina suna kwata kwata, ai na lura. Soyayya ce ta jawo haka ai, dan haka ki tsai da hankalinki waje ɗaya, kina ji na? Ki tsai da hankalinki. Ki bawa masu son ki dama ku daidaita, babu wanda lokaci yake jira. Su bar ganin kina da wannan jarkalar namiji da kin wuce lokacin ki zai daina ta taki. Wannan maganar dai a barta sai zuwa lokaci na gaba. Da bari na wanko fuskar tawa mu tafi. Kadi da shi dai ki sauri kafin azahar ta yi ku shiga, su shigo neman abinci. Sun ga tsiya yau din ai. Shi ma abin naku aure ne ya dace da shi, sai ni ma na koma cikin ƴan uwana. Ai ko aure Ko aure Abi zai yi, babu inda zaki je Dada, nan ne gidanki, sai dai fa ki tafi da ni. Sai dai fa ki tafi da ni naki gidan idan an miki auren ki, amma ba zan zauna ba. Ni ai muna jona Dada, kafa ta kafarki. Wani ba zai taɓa raba mu ba. Ƙarya irin naku ne ban sani ba, da an kai ku sai a je ku lif an sami gidan miji an yi shiru. Wata 9 a ishe mu da kukan jinjiri. Bar daina wanko fuskar ta Dada ta ce da sauri ta shige toilet dan ta lura yau Dadan a sama take, neman rikici take da kowa. Fita ta yi ta ja mata ƙofar tana sababi. Masu saurare, nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.